Manchester United ta ƙayyade kuɗin sayen Mount, sannan kuma za ku ce Arsenal ta yi fintinkau a cinikin Rice. Ɗan wasan tsakiya na Chelsea na Ingila wato Mason Mount mai shekara 24 ya kasance wanda Manchester United ke baiwa fifiko a wannan kaka, amma kuma ƙungiyar ta ce ba ta biya sama da fam miliyan 60 a kansa ba. Newcastle na son gabatar da tayi mai gwaɓi akan ɗan wasan RB Leipzig da ke buga tsakiya wato Dominic mai shekara 22. Manchester United na nuna damuwa kan shirinta na sayo ɗan wasa na ƙungiyar Koriya ta Kudu daga Napoli Kim Min-jae mai shekara 26, muddin Harry Maguire ya ƙi amincewa da yarjejeniyar barin Old Trafford. Arsenal na kan gaba a cinikin ɗan wasan West Ham kuma kyaftin ɗin ƙungiyar wato Declan Rice mai shekara 24, sai dai har yanzu bata kai maƙudan kuɗin da ƙungiyar ke nema akan ɗan wasan ba. West Ham ta soma nazari akan ɗan wasan Fulham ɗin da Portugal wato Joao Palhinha mai shekara 27 domin maye gurbinsa da Rice. Manchester United na ƙoƙarin zabtare kuɗin da ake nema kan mai tsaron raga wato Diogo Costa, sai dai kuma ƙungiyar tasu ta Porto ta dage kan dole sai an biya fam miliyan 75 a kansa. Everton ta shiga rukunin masu farautar ɗan wasan Coventry Viktor Gyokeres mai shekara 25, amma kuma tana fuskantar ƙalubale daga West Ham, Wolves, Fulham da kuma Leeds United da kuma Southampton da kuma Sporting Lisbon. Da aka kiyasta kuɗinsa ya kai fam miliyan 30 wato Manu Kone mai shekara 22 na cikin 'yan wasan da Liverpool ke farauta. Bayer Leverkusen na son fam miliyan 40 akan Jeremy Frimpong mai shekara 22 a wannan kaka, sai dai kuma babu mamaki kuɗin ya sanyaya gwiwar masu zawarci irin su Manchester United. Aston Villa da Tottenham na zawarcin ɗan wasan Italiyan nan wato Nicolo Zaniolo mai shekara 23 daga Galatasaray, amma kuma akwai ƙalubale da ƙungiyoyi irin su Juventus da kuma AC Milan. Ɗan wasan Colombia Yerry Mina mai shekara 28 ba zai je Besiktas ba idan kwantaraginsa a Everton ya ƙare, kasancewar Turkiyya ba ta da niyyar cika yarjejeniyar da ake buƙata akan ɗan wasan. Liverpool ta fi kasancewa a yanzu inda zai fi dacewa da matashin ɗan wasan nan na Bayern Munich da kuma Faransa wato Benjamin Pavard mai shekara 27 da ke neman ƙungiyar sauya sheƙa. Shugaban Madrid Florentino Perez ya ce yana son cimma yarjejeniya da ɗan wasan Faransa na kuma kyaftin ɗin Faransa wato Kylian Mbappe mai shekara 24, amma ba a wannan shekarar ba. Arsenal ta amince da yarjejeniyar kwantiragin shekara 4 kan ɗan wasan Faransa nan mai shekara 22 wato William Saliba. Wolverhampton Wanderers na zawarcin ɗan wasan Southampton ɗin wato James Ward bayan ƙungiyar ta fara rugunan dagaji a Championship. Ƙungiyar Manchester City ta yi nasarar lashe kofin zakarun Turai a karon farko a tarihi. Manchester City ta lashe gasar zakarun Turai karon farko a tarihi bayan shekara 140 da kafuwar ƙungiyar. City ta cimma wannan ƙadamin ne bayan lallasa ƙungiyar Inter Milan da ci ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe na babbar gasar tamola ta Turai. Ɗan wasan tsakiya na City na ƙasar Sifaniya wato Rodri Hernandez shi ne jefa ƙwallo ɗaya tilo wanda ta zama mafi muhimmanci a tarihin ƙungiyar. Tun ba yanzu ba dai an yi hasashen cewa Man City ce za ta iya yin nasara a lashe wannan kofin a wannan kaka. Ganin ta yi wa sa'o'inta zarra a dukkan gasannin da aka haska a wannan shekarar. City ta taka rawar gani a wannan kaka wajen lashe manyan kofuka uku da suka haɗa da Premier na Ingila da kuma kofin FA sai kuma na zakarun Turai. 'Yan wasan na Pep Guardiola a yanzu sun taddo tarihi na Manchester United da ta taɓa kafawa a shekarar 1999 na lashe dukkanin manyan kofuka guda ukun da suka fafata a kai. City ta daɗe tana faman samun nasarar lashe gasar, inda a shekarar 2021 ta kai wannan wasan na ƙarshe. Sai dai hakan ta bata cimma ruwa ba domin ta sha kashi a hannun Chelsea. A shekarar da ta gabata ma Manchester ƙoƙarin kaiwa irin wannan zangon, amma dai ta sha kashi a hannun Real Madrid a matakin kusa da na ƙarshe. An sa ranar fitar jadawalin Premier na Ingila a wannan shekarar na shekarar 2020 zuwa shekarar 2024. Za a bayyana jadawalin Firimiyar Ingila na gasar shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 a ranar Alhamis 15 ga watan Yunin shekarar 2023. Lokacin ne za a fayyace rukunin da za a buga na dukkan karawa 380 da lokutan da za a yi su a wasannin. Za a fara kakar Firimiya ta Ingila ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 a ranar Asabar 12 ga watan Agusta na shekarar 2023, za kuma a yi wasannin ƙarshe ranar Lahadi 19 ga watan Mayun shekarar 2024. Wannan ce kakar farko da za a fara bugawa ba tare da cin karo da tsaiko ba, bayan da coronavirus ta haifar da koma baya a kaka biyu. Sannan a kakar gasar nan ta kofin duniya da aka yi a Qatar, wanda Argentina ta lashe kofin a shekarar 2022, ta sa aka dakatar da wasannin ana tsaka da gasar. A wannan kakar babu ƙungiyar da za ta yi wasa biyu a lokacin hutun Kirsimeti da kuma na sabuwar shekara.
Haka kuma za a yi hutu a tsakanin kakar da za a shiga tsakanin 13 ga wata zuwa 20 ga watan Janairu na shekarar 2024. Haka kuma jadawalin shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 zai ƙunshi mako 34 da za a yi ta taɓurza domin fitar da ƙungiyoyin da za su tafi lashe gasar kofin Turai. Idan aka fara kakar bana ranar 12 ga watan Agusta na shekarar 2023, zai zama kwana 76 kenan tsakani da aka kammala kakar da ta wuce ta shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Cikin watan Yuni 'yan wasa na hutu, wanda da yawansu dai kwantiraginsu zai ƙare ne a ƙungiyoyinsu. Manchester City ta lashe Premier League na shekarar 2022 zuwa shekarar 2023 na uku a jere, kuma na biyar a kaka shida, wanda za su wakilci Ingila a gasar zakarun Turai a shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. A cikin ƙungiyoyin da za su wakilci Turai sun haɗa da Arsenal da kuma Manchester City da kuma Manchester United da kuma Newcastle, wanda za su buga Champions League. Masu buga Europa League kuwa su ne sun haɗa da Liverpool da kuma Brighton da West Ham, wanda ta ɗauki Europa Conference League a ranar Laraba. West Ham ta doke Fiorentina da ci 2-1 a wasan ƙarshe da suka buga a Prague.